Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Gwamnatin jihar Kano ta rushe makarantar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Mutane 12 sun mutu yayin wani artabu tsakanin makiyaya da manoma a jihar Filato. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta akan matafiya wanda ya yi sanadiyar mutane 10. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wasu 'yan fashi da makami waɗanda suka shafe shekara da shekaru suna yi bayan sun kashe wani ɗan bijilanti. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 24 ga watan Jumada Akir shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Akalla ɗaliban da suka karanci fannin likitanci 47 ne suka dawo da wato jihar Kano bayan kammala karatu a ƙasar Sudan. Ɗaliban na karatu a jami'o'i daban-daban a ƙasar Sudan don karantar fannin lafiya. A yayin da suka sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano, sun isa ofishin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano a inda suka iske iyayensu. Ɗaliban sun tafi karatu tun a shekarar 2014, sannan sun dawo a daren jiya Juma'a. A yayin tarbar ɗaliban likitocin akwai kwamishiniyar ilimi mai zurfi a jihar Kano Dr. Mariya Bunkure da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar Kano Barista Muhuyi Magaji da sauran mukarraban gwamnati a fannin ilimi. A yayin da yake jawabi, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya jaddada cewar sun biya fiye da kaso 50% na bashin kuɗin ɗaliban da ake bi waɗanda suke karatu a ƙasashen waje. Sannan ya tabbatar da cewar hukumar za ta ci gaba da sa ido wajen ci gaba da bibiyar sauran bashin da ake bi na karatun ɗaliban waɗanda suka rage suna karatu a ƙasar waje. Gwamnatin jihar Kano ta rushe wajen da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ke bayar da karatu a jihar. An rushe wajen ne a yau Asabar, kwana biyu bayan kotu ta tabbatar da dokar rufe masallacinsa wanda majalisar zartarwa ta yi ranar Larabar da ta gabata bayan tattaunawa akan batutuwan wasu kalamai da suka ce akwai barazanar tsaro a ciki. Za a ci gaba da bincike akan malamin da kuma ayyukan da yake wanda ka iya haifar da rashin zaman lafiya, a cewar majalisar zartarwa ta jihar Kano. Filin da suke karatun dai mutane sun daɗe suna rikici a kansa, wanda malamin ke ikirarin gwamnatin da ta shuɗe ce ta mallaka masa. Sai dai ya ce ba a bashi takardar mallakar wajen ba a wancan lokaci. Akalla mutane 12 ne suka mutu yayin wani artabu tsakanin Fulani makiyaya da manoma a jihar Plateau. Kwamishinan 'yan sandan jihar Edward Ebuka ne ya sanar da hakan, wanda ya ce mutanen sun mutu ne a mabambantan rikici tsakanin manoma da makiyaya a jihar. Al'amarin ya faru a ƙaramar hukumar Bassa a jihar, kuma rundunar ta ce ta kama wasu mutane huɗu da take zargi da silar rikicin. Ya ce a yayin harin an rasa dukiya mai yawa baya ga asarar rayuka na mutane 12. Rikicin ya fara ne tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kuma hakan ya sa aka rasa shanu masu yawa tare da jikkata wasu mutane da dama. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar dukkanin shafukan mu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane biyu da ake zargi sun kashe wani ɗan bijilanti a ƙaramar hukumar Kiru a jihar. Mutanen da aka kama sun bayyana cewar sun shafe shekara sama da 5 suna aikata fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma satar shanu a jihar Kano. Tun a ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata, hukumar ta samu rahoton kashe wani mai suna Ibrahim Shu'aibu wanda yake bijilanti a yankin, sannan suka tafi da babura biyu da wayoyi da kuma kuɗaɗe. Waɗanda aka kama sun amsa cewar su suka aikata kisan kan tare da wato shaida cewar suna yin fashi shekaru da dama, sannan sun kashe shi ne saboda yana kai rahoton yadda ake kama masu aikata fashi da makami a yankin.
Ito ni dai Ado Yalo ne ya kira mu yake a zo a kashe mutumin nan a matsayin shine mai bindiga, yake kira mutane aka haɗu nan wajen gidansu muka tafi gidan Ibrahim. Da muka je ƙofar gidan mutum uku suka shiga, mutum uku suka tsaya a ƙofar gidan. Suka je suka harbe suka fito muka tafi suka gunguro mahinan nan muka je can muka kuma komawa kusa da gidansu Ado Yalo. A matsayinsu na manya su uku suka ware gefe guda suka yi abin da za su yi suka ce to kowa fa ya tafi gida ya kwanta. Sabida yana sa ana kama irin mu barayi. Eh to ni ina yin fashi, muna zuwa gida muna karɓan mashin, in kuma mun tashi da shanu muna koro ɗaya biyu haka mu zuba a shanun mu in mun je gaba mu siyar.
Saboda Ado Yalo ya zo mana da shawara idan ba a kashe shi ba to wani agwai fa a nan ba zai taɓa samun jin daɗi ba. Idan kuma aka kashe shi shine za a samu sauƙi saboda wasu fulanuwan sun rasa dukiyoyinsu ta sanadiyar nunawa da aka kama su, in kuma a matsayinsa na wanda yake aiki tsakaninsa ga Allah.
Tuni aka ci gaba da ƙoƙarin gudanar da bincike a kan waɗanda ake zargi domin kamo sauran waɗanda ake zargi kuma daga bisani a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike, kamar yadda kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Gombe ta yi gargaɗi ga masu tuka ababen hawa waɗanda suke da ƙarancin shekaru. Mai magana da yawun hukumar Ibrahim Hassan ne ya bayyana hakan a yayin taron wayar da kai wanda aka yi wa direbobi a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar. Ya ce an shirya taron ne domin wayar da kan mutane direbobi waɗanda wato akan yadda illar tuƙi ga waɗanda suke da ƙarancin shekaru. Ya ƙara da cewa hukumar ta gano cewar akwai da yawa daga cikin masu tuƙa ababen hawa wato da waɗanda suka kama daga babur mai kafa biyu da babur mai kafa uku wanda aka fi sani da daidaita sahu da ma motocin haya, alhali shekarunsu ba su kai na tuƙi ba. A cewar kakakin, an shirya taron ne domin gargaɗi da kuma nuna illar baiwa yara waɗanda shekarunsu ba su kai na tuƙi ba domin a nan gaba ba za su karɓi uzuri ba. Sannan sun shawarci direbobin da su kaucewa gudun wuce sa'a da kuma ɗaukar kayan da suka zarce ƙa'ida. Direbobi da dama ne dai suka halarci taron wayar da kan a yankin. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta akan matafiya da ke kan hanyar Birnin Gwari a Kaduna. 'Yan bindigar sun buɗe wuta lamarin da ya yi sanadiyar afkuwar hatsari a yankin har ya yi sanadiyar mutuwar mutane tare da raunata wasu da dama. Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce mutane shida ne suka mutu a sanadin hatsarin yayin da mutane shida suka ji mugan rauni a jikinsu. Haka kuma a ƙauyen unguwar Makaɗa, 'yan bindigan sun kashe mutane biyu tare da raunata wasu da dama. Sannan 'yan bindigar sun sace babura a ƙauyen. Haka kuma a titin Kaduna zuwa Abuja ma 'yan bindigar sun buɗe wuta akan matafiya wanda ya yi sanadiyar Afkuwar hatsari har mutane uku suka rasu. Harin 'yan bindiga dai na da ta'azzara a yankin arewacin Najeriya duk da cewar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya sauya sabbin hafsoshin tsaron ƙasar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci, amma da dukkanin abokan aiki da ɗalibi mai sanin makamar aiki ya haya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.